A ci gaba da cece kuce da ake game da tsagaita wuta a zirin Gaza a cikin yaƙin da ake gabatarwa tsakanin wato ainihin dakarun Falasɗina da kuma sojojin na Isra'ila. Shugaban ƙasan wato ainihin Turkiyya kenan, Recep Tayyip Erdogan, ransa ya yi mummunan ɓaci a yayin da Amerika ta kujerar naƙi game da tsagaita wuta. A inda ya nuna ɓacin ransa ya kuma yi jawabi tare da mayar da kakkausan martani zuwa ƙasar Amurka, kuma ya ɗauki ya nuna ta a matsayin ƙasa ce wacce ba ta son zaman lafiya. A inda ya nuna cewa shi lamari na abin da ya shafi adalci kana iya samun ta a kowace ƙasa, amma ya ce banda Amerika. Ya ce yanzu hana tsagaita wutan adalci ne? Shin ya dace hakan ya kasance? Kuma menene hikimar Amerika na dakatar da tsagaita wutan? A inda wato ainihin Erdogan ya ci gaba da mayar da martani cikin fushi a inda ake nuna ɓacin ransa game da abin da Amurka ta yi. In ba a manta ba, shugaban ƙasan wato Turkiyan ya sha wato ainihin maganganu tun a baya, tun wato ainihin ɓarkin yaƙin tun ranar 7 ga watan Oktoba. Ya dinga maganganu game da zaluncin da ake yi wa ƙasar Falastinawan da kuma 'yan ƙasar, a inda ya nuna cewa ya kamata a kawo ƙarshen wannan zalunci da danniya, kuma a ba wa 'yan Falastin ƙasar tasu. A inda ya nuna cewa ya kamata al'ummar musulmi su haɗu wajen ƙoƙarin ƙwato haƙƙin ƙasar wato 'yan Falastin ɗin. Ya yi jawabai a baya kuma ya yi kira ga dukkan taron wato ainihin al'ummar duniya tun daga shugabanni zuwa ga wanda suke da ikon faɗa aji kan cewa wajibi ne a kawo ƙarshen abin da ake, kuma ya ayyana ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasar 'yar ta'adda kuma mai tada wato ainihin tashin tashina da kuma wuce gona da iri, wanda ya bayyana ƙarara a duniya ya ce 'yar ta'adda ce, kuma ya maimaita ya sake maimaitawa. Nan kuma gamayyan shugabannin Larabawa ne a yayin da suka tsaya domin gabatar da jawabi game da buƙatar tsagaita wuta a zirin Gaza saboda kashe yara da ake yi da mata. Dukkan wannan tsagaita wutan ana buƙata ne a tsagaita saboda kasantuwan yara da mata da rayukan suke salwanta, wanda wato ainihin ƙasar ta Isra'ila ke gabatar da hare-hare kullum kullum akan wato fararen hula. Wannan shine dalilin su. Mutane ma suna gari in ba don wannan dalilin ba, da ma ba za a buƙaci tsagaita wutan ba, domin yaƙi soja da soja babu laifi, da ma farin hula wanda bai da ɗauke da koda reza a ɗauki makami ta bam ko kuma ta wato ainihin bindiga a dinga kashe mutane ba ji ba gani, mutane suna zaune a gidansu a rusa. Wannan shine babban abin da ke tada hankalin duniya saboda abin yayi yawa. Wannan shine dalilin neman tsagaita wutan, wanda inda ana tsammanin cewa Isra'ila za ta takaita kan yaƙan 'yan gwagwarmayan Falasɗina ba tare da tana taɓa fararen hula ba, mutane ba za su damu ba. Amma babban damuwan shine 'ya'ya ƙanana ake kashewa, ana kama yara ƙanana ana zuwa ana kullewa wanda ba san ciwon kansu ba. Su ma wa'innan taron na rayuwa ba ransu ya yi mummunan ɓaci a yayin da suka buƙaci lalle lalle dole a karɓi buƙatansu, a yayin da aka gabatar da wato ainihin ƙuri'a na buƙatar yarda da tsagaita wutan a wannan lokaci, a yayin da ita kuma Amerika ta hau kujerar naki. Sun nuna ba za su haƙura ba, sun nuna ko shakka babu za su ɗau matakin duk da ya dace, tunda har Amurkan ta ƙi yarda, wanda kuma mataki ba zai yi kyau ba, domin kuwa akwai yiwuwar ci gaba da ɓarkewan yaƙi ta sassa daban-daban wanda za a iya tarawa ƙasar Isra'ila, wanda hakan zai iya gajiyar da ƙasar wato ta Amurka wajen ganin bayan wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Mutane sun ma gano cewa ita manufar mata Isra'ila ba manufarta ba ne na wato ainihin kawo ƙarshen 'yan gwagwarmayan Falasɗina, manufarta shine kawar da dukkanin wani Bafalastini a doron ƙasa, domin kuwa yanzu suna ta cika motocinsu da wato ainihin mutane, musamman 'yan ƙasan Falasɗin maza kenan, suna zuwa suna tsare su a gidan yaransu. Sun kashe mutane da dama, sun kuma wato ainihin kame da dama, sun kuma kulle. Wannan yana daga cikin matsalolin da aka samu a cikin wannan tun fara wannan yaƙin zuwa yanzu. Ɗaya daga cikin kwamandan gwagwarmaya na Falasɗina ya aika zazzafan sako zuwa wato ainihin zuwa ga shugaban dakaran sojojin Isra'ila, musamman shugaban ƙasan Netanyahu, game da Makomar wannan yaƙin idan har suka ci gaba da kashe fararen hula.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya. Na san dai tun jiya, tun shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, kun san dai irin abubuwan da ya harraka. Kwatsam lokacin da Yahuda suke ta zafafa kai hare-hare ma kan Falastinawa, kuma aka zo aka samu wani zama a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma in ce a UK, inda American ta fito kuru-kuru ta matsayar da matsayinta akan wannan faɗan. Dama kuma mun gaya muku cewa wannan sulhun da suke ƙoƙari su yi fa a baya fa, ba wai sun yi shi ba ne fa saboda a samu maslaha tsakanin Yahuda da kuma Falastina, ba wai haka ba ne. Suna so su samu wani setup ne ko kuma su samu wata ma'ajiya inda maɓoya, saboda su zo su shigo da ƙarfin su domin su kama dakarun Hamas da kuma su fito da mutanen su. To ba su samu wannan ba. To kun gani, kun ga yanzu tsagaita sulhun da aka yi ya nuna muku cewa babu wani magana shiri, babu wani magana cewa nan gaba za a dawo wai a yi sulhu, a yi canjin farsinawa. Kuma abu na farko ma abin da zan ƙara gaya muku, mutanen Palestine wa'anda yanzu ake kan kashe su sun ce fa ko da su ne a cikin wannan prison ɗin da Yahuda suka kama suke azabtar da su, suka ce fa ko da su ne ba su yadda a yi sulhu wai nan gaba a ce a dawo da su ba, sun yadda Yahudawan su kashe su, su kawai yanzu 'yancin su suke so, 'yancin su suke so kawai. Kuma Amerikan ta fito ta ce ba wai maganar, ba ma maganar wai a yi sulhu ba, ba ma maganar wai a 'yantar da Palestine ba, magana take tana magana cewa kawai dole ne ma Yahudawa sai sun shafe da Isra'ila, dole ne ya Palestine ta zama babu ita sai dai Isra'ila kaɗai a wannan yankin. Dole ne, abin ta fito ta sanar yau kenan. Dole ne lokacin da manya-manyan ƙasashen Larabawa suke ta kira, suke ta kira, suke ta kira akan a fito a yi sasanci, a fito a sasanci, to yau albishirinku, al'amarin ya riga ya ɓaci, al'amarin ya zo mana daidai yadda muke so. Kwatsam lokacin da Isra'ila ta fito ta maka, lokacin da American ta fito ta maka wannan sanarwar, dole ne Isra'ila ta shafe Palestine, dole ne a zama babu Palestine sai dai Isra'ila. To a wannan lokacin kwatsam sai muka tsinci shugaban ƙasar Rasha ya je Dubai, ya je Qatar, ya zo Saudiya, ya zauna da su kuma, ya zauna da su kuma sun nuna masa, ya nuna musu cewa, ko kuma ce sun haɗa kansu game da wannan yaƙin, kuma sun haɗa kansu ta yadda za su tsara abubuwansu nan gaba ya tafi daidai. Lokacin da su kuma suka maida American baya, suka maida Isra'ila baya, kuma sun ce dole ne ƙasar Palestine sai ta zama ƙasa, dole ne. Ya zo Vladimir Putin ya jima bai yi tafiya ya bar ƙasarsa ba, amma yau cikin ikon Allah ya shigo har cikin ƙasashen Larabawa nan, kusan ƙasashe guda uku, kuma duk ya zauna da su. Mun san dan meye ne? Wallahi American ko ta ki ko ta so, sai wannan world power ɗin nata an ƙwace a hannunta, saboda dukkan wasu ƙasashe da American take tunanin za ta faɗa aji yanzu a hannun wannan bawan Allah yake, a hannunta yake, kuma su suke saurara, kuma su ma sun ce dole ne Palestine sai ta zama ƙasa. A lokacin da American ta fito ta ce dole ne a Isra'ila sai ta shafa Palestine, kuma faɗan da ake yi kwana biyu, kar ku ga mun fito muna ce muku ana ta nasara, ana ta waye, ana ta waye. Wallahi tsakanin jiya da yau an kashe sojojin Isra'ila sama da 150, sama da 200, tankoki kuma sun fi ƙarfin 100 daga jiya zuwa yau. Duk da dai su sun kashe talakawa, amma abin alfahari ne a ce an kashe soja. Ba wai ka fito ka ce ka kashe sojan da kake yaƙi da shi shine nasara, ba wai ka fito ka ce ka kashe talakawan da ba su ji ba su gani ba. Kuma ana nan ana nasara, nasara ake ta fitar hankali. Sannan kuma shugaban ƙasar Yahaya Sarewa, shugaban ƙasar mujahidin na shugaban dakarun Husi, ya fito ya sanar cewa ba wai jirgin Isra'ila kaɗai ma nan gaba zai dinga kamawa yana ƙonawa ba, a duk jirgin ruwan da ya ɗauko kaya zai tafi Isra'ila. Kai, ya ce gaba ɗaya ma ya rufe wannan ɓangaren nasa. Duk jirgin da ya zo, in dai daga Turai ya zo ko daga Indiya ko dai daga lardin Turawan nan, ya ce wallahi sai ya ɓarar da shi. A yau ɗin nan ya fito wannan sanarwa, wannan kaɗai nasara ce. Sannan sai bayan Allah a cikin gida ƙasashen Larabawa da suke ta fitowa suke ta zanga-zanga, duk da dai mun san irin haɗin kan Larabawa, mun san irin haɗin kan da shugabannin Larabawa suke yi akan wannan taimakon da suke wa Falastin da sojojin Hamas, duk da sun fito suna ta godiya, amma talakawa muwatinin irin mu sun fito sun ce su ko kuma wannan gwamnatin ƙasashen Larabawan su shiga faɗan kai tsaye, ko kuma su su je a kashe su a Falastin. Yanzu duk wata boda da kuka san ta shafi Falastin, wallahi a cike take da 'yan zanga-zanga. Masar ne, Siriya ne, Oman ne, Yaman ne, kai Duk wata ƙasa da ka sani yanzu sun fito sun faɗa. Shi yasa yau gaba ɗaya yau ɗin nan an yi taron da ya jijjiga duniya. Saboda haka fa muna tunanin fa dama mun riga mun gaya muku fa akwai ƙaramin akwai abin da zai faru a cikin yan watannin nan. Saboda daman ko a sulhu ne, kuma yanzu Larabawa ba sa shugaban yankin Larabawa, ba shugaban musulmai ba, yankin Larabawa sun fito sun ce nan gaba ba ma maganar sulhu, ba ma magana wai a ce wai nan gaba Isra'ila za ta nemi sulhu akan a zo a yi canjin wannan, babu su sai inda ƙarfi ta kare su. Kuma daman Falastina kun san matsayin su, sun yadda su kare in dai akan yanci ne. Su kuma Isra'ila sun ce sun yadda su shafe ta, su ta zama kawai ƙasa ɗaya ce a wajen da ta da Amerika. Kuma ƙasashen Laraba sun ce wallahi in dai suna rayu, in dai suna yankin nan, to ƙaryan wata ƙasa ta zo ta shafe Falastin, babu wannan. Saboda haka wallahi ana nasara, ana nasara. Kuma yanzu ne za a fara abu. Wannan ana karo na farko ne, ba a je karo na biyu fa, ba a zo karo na biyu fa. Saboda haka ku tabbatar ku ɗauki wannan abun wai ƙanana ne kawai. Abin da muke so da ku, ku ci gaba da addu'a. Shugaban ƙasar Rasha kuma yana nan yana bin gindin su, kuma ya ce duk wani taimako da suke buƙata zai yi musu su ta kowane ɓangare. Ya ila alami ne, ina maganar America. Ubangiji Allah ya ƙara wa Iran albarka. Kuma ya gangara ya tafi Iran, nan ma sun ƙara zama sun gama. Haka muke so mu dinga gani, haka muke so mu dinga gani. Falasɗinawa ana kashe su, amma wallahi kashe su zai zame musu nasara wallahi. Kuma suna nan wa'annan ƙananan, kuna kula labarin cewa duk wani bare wanda yake ƙasashen Larabawa, su dakarun sa kai na sauran ƙasashen nan sun barar da shi, sun barar da shi. Yanzu babu ko ɗaya. Sun kashe, sun kama da hannu, wanda yake Iran ne, wanda yake Iraq ne, wanda yake Syria ne, wanda yake Afghanistan ne, babu shi tunda aka fara rigimar nan. Wallahi da ƙarfi da yaji American sai ta fita, kuma Isra'ila kamun fara za a mata. An riga an gama komai, kawai ku ci gaba da addu'a. Yau an samu nasarar da ba taɓa samu, kuma in ce an samu nasarar da ba ta samu, kuma sannan dole ne a buɗe boda a kai agaji. Ana na ana ta yi, ku ci gaba da addu'a, ana nasara. Wannan bawan Allah sai ya dawo da fawansa da ya nema ya rasa, kuma sai ya ƙwace fawarsa a hannun American. Ya sha alwashi, tunda har shi da kanshi yanzu ya fara zagaye ƙasashen Larabawa, kuma ya nemi haɗin kai. Kun san daman kuma Afirka ya riga ya gama da ita. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci, Allah ya kaskantar da kafirci akan musulunci, Allah ya haɗa kawunan mu duk inda muke, walau Larabawan ne, walau Turawan ne, walau mu baƙaƙe 'yan Afirka ne, in dai kana furta kalmar shahada, Allah ya haɗa kanmu, ya sa mu haɗa kanmu.